Shirin lafiyarmu na wannan mako ya mayar da hankali ne ga yadda mutane suke tunkarar batun neman lafiya. Shin asibiti suke zuwa ko kuwa dogaro suke da addu'a kaɗai? Shin menene mahangar ƙwararru a game da dogaro da addu'a kawai idan mutum bai da lafiya? Za a ji ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan da taimakon wani tabarau na musamman, wasu manoma a Ghana suna samun ƙarin kuɗin shiga sakamakon ƙara yawan amfanin gonakinsu. Waɗannan su ne rahotannin da muka tanada muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan mako. Barkanku da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Ƙwararru a fannin lafiyar al'umma za su iya gane dangantakar da ke tsakanin dogaro da addu'a da kuma neman maganin asibiti a tsakanin marasa lafiya. Mutane da dama sun fahimci cewa zama cikin ƙoshin lafiya yana iya ƙara wa mutane ƙarfin imaninsu. Haka kuma shi ma ƙarfin imanin nasu yakan yi tasiri ga lafiyar ƙwaƙwalwarsu da kuma natsuwarsu. Mutane sukan so su inganta lafiyar ƙwaƙwalwarsu ta hanyar motsa jiki ko kuma tadabburi a zuci, wanda ya haɗa da keɓancewa ana yin addu'a. Bincike ya nuna cewa yin wasu al'amura na addini zai iya inganta lafiyar jiki baki ɗaya da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Misali, a Afirka, miliyoyin mutane suna karkata ga halartar tarukan addu'a don neman lafiya maimakon neman kulawar lafiya a asibitoci, wanda a lokuta da dama yake kai ga rasa wasu rayukan da za a iya cetowa yayin da rashin lafiyar da ake fama da shi ya wuce wanda za a iya warkar da shi ta hanyar kulawar lafiya a asibiti. To sai dai kuma ƙwararru sun ce baya ga batun addini, tsadar kulawar lafiya ya kasance cikin dalilan da wuraren addu'a suke samun karɓuwa. Ga fasarar rahoton Timothy Obiezu daga Abuja, Najeriya.
Shekaru 3 da suka gabata, Joshua ta ga wani kumburi da bata saba gani ba a mamanta na hagu. Kafin wani ɗan lokaci kuma ciwon ya fara zubar da jini. Ba tare da ta je asibiti ba, ta yi zargin ko ta kamu da cutar kansa ne. Kuma ta ce bayan ta ziyarci wuraren ba da maganin addu'a daban-daban, daga ƙarshe ciwon ya ɓace.
I believe in God.
Na ƙi zuwa asibiti, na yi imani da Ubangiji. Na kira ɗaya daga cikin masu addu'o'i, ya ce mana in yi amfani da gishiri da ruwan ɗumi. Daga lokacin da na yi amfani da shi har zuwa yanzu babu abin da ya faru kuma na samu lafiya.
Amma wannan ba shi ne karon farko da Joshua ta dogara da wuraren addu'o'i ba tsawon shekaru don kawo sauƙi ga matsalolin iyali, ciki har da matsalolin rashin kuɗi. Kuma a halin yanzu tana fatan samun waraka ga makantar da mijinta ke fama da ita, abin da ya fara shekaru 2 da suka gabata.
I believe that God.
Na yi imanin cewa Ubangiji zai yi magani a lokacin da ya ga ya dace. Ba za ka iya tilastawa Ubangiji ba, ba kuma za ka iya sa shi ya yi hanzari ba. Yana yin mu'ujizarsa ne a lokacin da ya ga ya dace.
Najeriya ta samu daidaito a tsakanin al'ummarta Musulmi da Kirista a bara. Cibiyar bincike ta Pew da ke Washington ta bayyana ƙasar a matsayin ƙasa ta biyu mafi yawan masu addu'o'i a duniya bayan Afghanistan. Amma masana kiwon lafiya suna ƙara nuna damuwa akan yadda miliyoyin 'yan ƙasar ke dogara da addu'a akan lafiyarsu, wanda kan iya haifar da matsaloli da mutuwa.
Spiritual beliefs and practices are already deeply
Babban batu ne a Najeriya, imani da addu'o'i, hakan ya riga ya shiga zukatan al'umma, kuma sau da yawa mutane suna fifita yin addu'a akan neman shawarar likita.
Major, major issue in Nigeria.
Mike Michaels, wani limamin majami'a ne a Abuja, ya ce jahilci da talauci ne Ummul aba'isi. Don haka ya kamata addu'a da kula da lafiya su yi aiki tare.
God's provision for your healing cuts across medicine also. And it's a right mindset to have.
Warkarwa daga Ubangiji ta fi ta magani, kuma shine kyakkyawan tunani. Akwai wannan ma'auni. Matsalar ita ce magani yana warkar da kai ne a zahiri. Warkarwar Ubangiji shine samar da sauƙi gaba ɗaya, domin Ubangiji shine babban masani.
Medicine is provided by God.
Because God is the master scientist.
Michaels ya ce duk da wannan fahimtar da ake yi, majami'o'i da dama kamar irin tashi suna ƙoƙarin daidaita lamarin.
I also know that a lot of churches are doing a lot, a lot of ministries are doing a lot.
Na kuma san cewa mujami'o'i da yawa suna yin aiki sosai don taimakawa wajen samar da wani nau'i na wayar da kan jama'a, har ma da taimakawa wajen ba da taimakon kiwon lafiya kyauta ga mutane. Hatta mujami'ar mu ta kai mutane da dama sun yi aikin jinya, sun taimaka wa mutane, sun samu gilashi kyauta daga gwajin gaggawa na zazzaɓin cizon sauro da sauran cututtuka.
Kashi 6% na kasafin kuɗin Najeriya ne kawai aka ware wa tsarin kiwon lafiya, abin da ya sa kuɗin da mutane suke kashewa akan kiwon lafiya yake da yawa. Amma masana kiwon lafiya sun ce idan har yawancin ƙungiyoyin addini ba su samar da daidaiton ra'ayi na lafiya a cikin koyarwarsu ba, da alama mutane kamar Joshua za su ci gaba da riƙe abin da suka yi imani da shi.
Ganin cewa wasu mutane in ba su da lafiya ba sa neman magani a asibiti, sun fi dogaro ne da addu'a. Shin yaya masana ke ganin wannan a ɓangaren likitanci? Dr. Mahmud Muhammad Gana ƙwararren likita ne a cibiyar lafiya ta Jami'ar Maiduguri, kuma ya yi mana ƙarin bayani.
Musamman gaskiya akwai wanda suke yaudaran marasa lafiya da sunan addu'a. Kuma gaskiya an fi cutar da mata da maza. So most of the time za ki zo ki ga musamman mace, akwai wani cuta da muke cewa PCOS, yana ɗaya daga cikin cututtuka wanda yakan hana mata haihuwa. Wani lokaci za ki ga mace al'adanta wata 2, 3 bai zo ba, tana zaton tana da ciki, alhali kuma ba ciki ba ne. An zo an yi scan, an yi urine test, duk zai nuna ba ciki ba ne. So irin wayanda suke fakewa da sunan addu'a ne za su ce musu cewa a ciki ne ya kwanta, a aljani ne, a kishiyarki ne ta sa cikin ya ɓoye, wanda kuma ba haka ba ne. So gaskiya irin wannan problem ne mun fi samu a mata. So best thing shine muna encouraging ɗinsu suna patronizing ɗin asibiti, sannan kuma suna ci gaba da addu'a. Cikin ikon Allah za su samu biyan buƙata.
To kaman ko za ka iya gaya mana ko da sunayen cututtuka ko guda huɗu zuwa biyar wanda ya kamata mutum ya nemi maganin asibiti ko da ma zai dogara da addu'a?
Okay. Kamar yadda na gaya miki, mata issue na haihuwa, su yi addu'a amma su zo asibiti. Gaskiya zamani ne yanzu wanda ya zo ya zamanta akwai hanyoyi da ake bi a samu rabo da yawa. So suna zuwa asibiti, cikin ikon Allah za su samu rabo. Maza kuma musamman kamar issue na basir ɗin nan, za ki zo ki ga yawanci maza zai ce miki yana da basir, alhali kuma ba basir ba ne. A likitance abin da muke cewa basir ba shine yadda ke ga mutane suke talla a waje ɗin nan ba. So gaskiya mutane yana da kyau su gane, suna zuwa asibiti, su zo su ga likita, su san me ke tafe da su. To shawara shine yana da kyau a yi believing a asibiti ɗin kamar yadda aka yi believing a addu'a. Kuma mutum ya sani cewan duk at the end of the day da Allah ne yake kome. So ko ta addu'an ko ta asibitin, duk sai abun da Allah ya yi. So yana da kyau mutane su haɗa duka ɗin, tunda ba haramun ba ne, ba addinin da ya haramta zuwa asibiti, ko da Christian ne ko da musulmi ne. So suna zuwa asibitin kuma ana ci gaba da addu'a. A asibitin ma muna encouraging nasu, ko da mutane sun zo ziyara haka, sukan muna ce musu to kuyi wa 'yan uwan naku addu'a. Cikin ikon Allah za su samu sauƙi. Kuma alhamdulillah ana samu, ana samu sosai, yana tasiri.
Mun tambayi wasu mutane akan abin da suka sani game da lafiyar jiki da kuma dogaro da addu'a kawai idan ba su da lafiya. Ga abin da wasu daga Kaduna a Najeriya suke cewa.
Ra'ayina, na fi yarda da in je asibiti, saboda ba wai ban yarda da addu'a ba gaskiya, amma dai addu'a yana aiki ne a lokacin da kaman abu bai yi tsanani ba. Saboda in ka ce addu'a ne, in Allah ya kiyaye, Allah ya kama ka, Allah ya jarabce ka da cuta mai ƙarfi, misali Allah ya kiyaye, ko diabetes ko cancer ko BP, to ka gan a ce mutum yana da wannan cuta, addu'a gaskiya ba zai maganin shi ba. Dole sai ka je asibiti an baka magani.
Kuma abin da ya cancanci a maka aiki ne, kaga dole asibiti ne zaka je a yi maka aiki domin a samu waraka. Gaskiya ni na fi ra'ayin a je asibiti saboda ni ko haihuwa ni ban yarda in yi a gida ba.
Gaskiya ni a ra'ayina nakan yi addu'a, amma kuma in na ga abin ya ɗan ci tura sai in je asibiti. Sakamakon shi ma ya addu'a kamar waraka ne. Mutum zai iya ya dinga yin addu'a ko kuma in ya je aka san me damuwar shi, sai ya zo yana addu'a da yana shan magani. Duka dai abu ne mai kyau.
To ni ina ganin kaman kowanne yana da nashi zaman, kuma kowace irin lalura wato da Allah zai saukan ma ɗan adam akwai irin magani. Akwai wanda yake dole ne sai ka je asibiti ne a fahimta ta, ka je an maka magani, an binciki wace irin lalura ce take gare ka, saboda akwai cututtukan da magani kan iya magance su, akwai cututtukan da sai an haɗa da tiyata, wato an yanka mutum an cire wannan ainihin cutar da take damun ɗan adam.
Addu'a yana aiki nashi daban, magani yana aiki nashi daban. So suna tare. Amma ya ganganta waye ne mai addu'a din, mene yake zuciyanshi. Shi da kanshi wanda yake addu'a yana kusa da Allah ko lokaci yake da wannan problem din ne ko rashin lafiya din ne ya yi kusa da Allah. Kuma ka san Allah na kowa ne.
Wani sabon bincike da aka gudanar ya nuna cewa manoma za su iya ƙara yawan ribar da suke samu da yawa ta hanyar amfani da wani tabarau na gyara ganinsu. Sai dai miliyoyin mutane ba su iya samun wannan tsari na kula da lafiya, kamar yadda za a gani a wannan rahoto na Henry Ridgwell.
Noman koko aiki ne mai faɗi mai wahala. Manoma suna tura ƙwayoyin tsiron, suna sauya ƙananan ƙwayar daga furannin jinsin namiji zuwa mace. Ga manomiyar koko Juliet Adai mai shekaru 63 daga ƙasar Ghana, tana fama da matsalar ido.
Ina shan wahala idan ina aiki a gonata, wato wajen aikin sarrafa tsiron da kuma sassare haki.
Da irin taimako da ta samu daga wata ƙungiyar agaji ta Amurka mai suna Vision Spring, Adai ta samu tabarau na inganta gani da ke taimakawa dundumin idanunta. Ta ce taimakon ya sauya yanayin aikinta.
Kafin in sami gilashin, ina samun buhun koko 8 zuwa 9 a shekara. Amma da na sami gilashin, ina iya aiki a gonata sosai kuma na samu buhu 12. Hakan ya kyautata rayuwata sosai.
Ƙungiyar Vision Spring ta ce rabin manoman koko daga yankin Ashanti na ƙasar Ghana suna buƙatar madubin ido mai inganta gani da zai taimaka musu. Binciken da ƙungiyar da Jami'ar Queen's a Belfast na London suka yi a Bangladesh ya nuna tabaran zai ƙara samar da kuɗin shiga ga ma'aikatan karkara a ƙasashe masu tasowa daga dalar Amurka 35 zuwa 47 a duk wata. Tabaran kansu ana sayar da su dala 6 ne.
A very modest investment in vision correction.
Madaidaicin saka hannun jari don inganta gani ga manoma da masu sana'o'in hannu da ƙwararru masu kasuwa yana samar da riba mai ɗimbin yawa kan saka hannun jari dangane da kuɗin shiga na magidanta waɗanda za su iya ci gaba da samu.
Wannan ɗaya ne a cikin kayan aiki kalilan da ake tanadin su a ci gaban ƙasa da ƙasa, wanda za a iya amfani da shi a ƙara samun kuɗin shiga a unguwannin manoma da ba su fara amfani da shi ba. Manomiyar koko 'yar Ghana Juliet Adai ta ce ƙarin kuɗin shigar ya taimaka wa iyalinta wurin biyan kuɗin makaranta, yana taimaka musu wurin ƙara samun amfani nan gaba. An wallafa sakamakon binciken ne a mujallar PLOS ONE.
Iya rahotanninmu na wannan makon kenan. Domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku don manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya, sai a bibiye mu ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu haɗu a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kada ku manta, ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.